Shin ko kun san cewa akwai wata ƙasa mai suna Seychelles wadda ta fi kowace ƙasa arziki a nahiyar Afirka? Jamhuriyar Seychelles tsibiri ce mai tarin tsibirai 155 da ke cikin tekun Indiya, kudu maso gabas na babban yankin gabashin Afirka. An bayyana ƙasar ne a matsayin ƙasa mafi arziki a nahiyar Afirka a wata mujallar harkokin kuɗi ta duniya, wato Global Finance Magazine, da aka fitar a ranar 21 ga watan Disambar da ta gabata. A cewar mujallar, Seychelles tana matsayin ƙasa ta 56 mafi arziki a duniya, kuma ita ce kan gaba a jerin ƙasashen Afirka da ke da arzikin cikin gida, wato GDP, da dala Amurka 39,662. Mafi ƙarancin albashin ƙasar Seychelles yana farawa daga dala Amurka 460, kwatankwacin naira 680,800. Haka zalika ita ce ƙasa ta kan gaba a Afirka da take da kashi 95.9% da al'ummar ƙasar suka iya rubutu da karatu. Hakan na nufin kashi 4 ne kacal marasa ilimi cikin ƙasar. Wannan tattalin arzikin da ci gaba na ƙasar ya sa ta samu ƙarfin fasfo na ƙasar da zai ba wa ɗan ƙasar damar ziyartar ƙasashe 156 ba tare da wata wahala ba. Hakan ba abu ne mai sauƙi ga sauran ƙasashen irin na Afirka ba. A ɓangaren wutar lantarki kuwa, ƙasar ta Seychelles ita ce jagaba, don kuwa suna samun wuta 100% ba tare da ko ƙiftawar ido ba. Wani abun mamaki da wannan ƙasa ta Seychelles take da shi shine kashi 3% ne kacal ba su da aikin yi, wato kashi 97 cikin 100 duk ma'aikata ne suke karɓar albashinsu ba tare da wani tsaiko ba. Lallai wata miyar sai a maƙota. To ko sai yaushe ƙasashen Afirka za su rabauta da makamancin wannan ci gaba?
Premier Radio.
Nagari na kuwa.